Shin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tana da sauran tasirin da take gani har yanzu 'yan Najeriya, musamman talakawa, suna tare da ita? Wanda wataƙila har suke ganin za su iya yin amfani da wannan tasirin wajen gamsar da 'yan Najeriya domin sake zaɓar su a matsayin mulkin da ke tafe na shekarar 2027, musamman zaɓen shugaban ƙasa na Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, wanda suke sa ran kila za su iya komawa ko kuma zaɓe yadda ya kaya. Kun tuna da shekarar 2015? Shekarar da jam'iyyar APC ta karɓi ragamar jagorancin Najeriya daga hannun babbar jam'iyyar adawa ta PDP, wacce jam'iyyar APC ta sha zarga da cewa sun yi ragabza a mulkinsu a ƙasar? Inda kuma ita APC ta sha alwashin kawo roman dimokuraɗiyya ta hanyar magance masifin rashin tsaro, rashin aikin yi, harkar lafiya, harkar ilimi da kuma kawo ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa, musamman talakawa wanda rayuwarsu take cikin ƙaƙa na kayi. Sai kuma uwa uba, yin yaƙin ba sani ba sabo a game da cin hanci da rashawa wanda ya mana katutu a ƙasarmu ya kuma hana mu ci gaba. Shin waɗannan alƙawura da aka ɗauka, kowa ya san cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen cewa 'yan Najeriya su fito kwansu da kwarkwata wajen zaɓen jam'iyyar APC, inda kuma suka yi watsi da jam'iyyar PDP a wannan zaɓe, wanda zaɓen ne ya kawo shugaba Muhammadu Buhari mulkin Najeriya a 2015. A yanzu zancen da ake yi shine rashin tsaro ya toshe ta wani ɓangare, amma kuma wasu wurare sun daɗa faɗaɗa a ƙasar, musamman yankin arewaci. Tsananin talauci da fatara yana ƙara ta'azzara, a yayin da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ya yi faɗuwar baƙar tasa, domin kuwa ana yi kamar ba a ganin komai a ƙasa. Musamman idan aka kalli yadda komai ya zama magana ce a ƙasar nan ta wa ka sani, wa ya san ka, ko kuma wa ka sani wanda yake san wani. Muna sane da cewa an yi matuƙar daƙile Boko Haram a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda a ƙarƙashin mulkin marigayi shugaba Muhammadu Buhari suka taka rawar gani. To amma kuma wannan matsalar ta haifar da wasu rukunan ta'addanci daban-daban a faɗin ƙasar nan, musamman a jihohin arewaci na Najeriya, inda idan ka kalla ana ta asarar rayuka da dukiya ba dare ba rana a wurare daban-daban. Ɓangaren kuma tattalin arziki fa, da yawa a Najeriya suna zargin mulkin APC na bunƙasa tattalin arziki ne ya ƙara talauta jama'a, inda kuma wasu masu kallon al'amari ko kuma suke suka a siyasance irin su Dr. Gbenga Olawepo Hashim ya ce yanzu ba ganin jam'iyyar APC yake a matsayin jam'iyyar siyasa ba, ya fi kallonta a matsayin ƙungiya wacce ta kaucewa manufofinta, musamman idan aka kalli yadda suke da rikicin cikin gida, wanda kuma wayannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da masana da yawa suke kallon al'amuran daban-daban ta fuskar su. Babbar tambayar ita ce, shin wannan tsallen baɗaken da jam'iyyar APC ake zargin tana ciki, tana da labarin cewa tana da abin da za ta iya gaya wa 'yan Najeriya domin su tsaya su ba su ƙuri'arsu a 2027? Idan suna da abin faɗa a 2027, sun tabbatar da cewa za a kalli abin ba matsayin labarin cin ƙanzon kurege ba? Kar ku manta, ku bi shafukanmu na Pap Hausa don shiga ɓangaren comment ku kuma tofa albarkacin bakinku. Sunana Usman Kabara a cikin shirin Pap Hausa.